Farko muna gode wa Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ina godiya da dukkanin 'yan uwa da abokan arziki, musamman shugabanni na da jagororinmu na tsarin Kwankwasiyya da malamanmu da iyayenmu da dukkanin 'yan uwa waɗanda suka fito suka taya mu alhinin wannan al'amari da Allah ya kawo. Muna godiya gare su da wanda suka taya mu addu'o'i. Muna gode musu ƙwarai da gaske. Mu zan yi amfani da wannan dama wajen na gode wa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, duba da yadda ya tsaya kai da fata aka yi adalci, aka ba mai gaskiya gaskiyarsa. Muna gode wa Allah. Zan yi amfani da wannan dama wajen gode wa shugabanninmu na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, yanda aka zo aka tsaya aka wuni aka tabbatar da adalci. Zan yi amfani da wannan dama wajen miƙa gaisuwa ta ga Injiniya Abba Kabir Yusuf, ɗan takarar gwamnan Kano, da mataimakinsa Kwamara Abdulsalam, da dukkanin shugabanninmu wanda lokaci ba zai bada a faɗe su ba, da dukkanin 'yan uwa da abokan arziki. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce wa Allah alhamdulillahi. Allah ya mana jagora, Allah kuma ya tsare mu daga dukkanin sharrin abin halitta. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasanmu da garinmu Kano da ƙaramar hukumarmu Nasarawa da kuma wannan namu na Ƙaura Goje. Na gode ƙwarai da gaske 'yan uwa da taya ni farin cikin baƙin ciki na wannan, ko kuma dai in ce farin ciki, don mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce farin ciki. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai kowa gida lafiya, Allah kuma ya tabbatar mana da wannan haske da muke hangowa ya doso mu, jagoranmu, mudubinmu, abin alfaharinmu, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ka danƙa mai wannan ƙasa Najeriya 2023 ya zama shugabanta. Allah ka tabbatar mana da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan Kano, da dukkanin 'yan takarkarinmu na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari daga ƙasa har sama, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Yusuf Imam Ogan Ɓoye sun daɗa bayyana martabarsa a duniya. Wannan abu da suka yi masa siyasa ce. An yi ƙara kuma babu masu ƙara. Can muka wuni tun safe muna can, kusan duk gaba ɗaya wanda yake a wurin nan azumi yayi. Amma har zuwa wani lokaci masu ƙara ba zo, ba mu san ko su waye ba. Sai daga baya kai planting ɗin wasu suka zo suka yi abubuwan da suka yi, wanda alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji a jawabinsa, muna godiya da duk wanda ya je nuna alhininsa. Kuma muna godiya da jami'an tsaro waɗanda suka ba abu daki-daki, suka tsefe, suka tabbatar da gaskiyarsa. Kuma wannan abu da suka yi, in barazana suka yi, to ba irin su Ogan Ɓoye ake razanarwa ba. Idan kuma gayyata suka yi, to in Allah da mun amsa gayyata, kuma a shirye muke nan gaba za mu kare martabarsa, za mu kare darajarsa. Kuma mu jam'iyya, a madadin jam'iyya ƙarƙashin jagorancin Umar Haruna Doguwa, muna tare da Imam Ogan Ɓoye 100% da shi da irin masu bamu gudunmuwa, saboda mun san Imam Ogan Ɓoye gudunmuwa yake bayarwa domin a kawo canji. Ba daidai ake yi ba, amma yana so a aikata daidai. Kuma mun san duk mutumin da yake wa jihar Kano fatan alheri zai zama ya haɗa ƙarfi da ƙarfe da Ambassador Yusuf Ogan Ɓoye domin a kawo canji. Muna godiya da abin da ya faru a yau, muna kuma yi masa da ire-iren su fatan alheri. Kuma a madadin jam'iyya muna kira ga mutane da a zauna lafiya. Kun ga amfanin zaman lafiya, shi fa ambassador ne na zaman lafiya. To yau Allah ya tabbatar da wannan sunan a kansa. Kuma muna fatan Ubangiji Allah ya kare martabar ire-iren su, Allah ya kare martabar jagororinmu. Wannan takara da muke yi, tun daga matakin ɗan majalisar jiha har shugaban ƙasa, Allah ya bamu. Idan Allah ya bamu kuma, Allah ya riko da hannayensu, Allah ya kaɗe mana duk wata fitina. Mai neman tsiya da tsiya tsiya, Allah ya tabbatar masa da shi a kansa. Duk wanda yake neman tsiya da tsiya tsiya, Allah ya dawo masa da tsiya tsiya a kansa. Mu da ire-iren su Yusuf Imam Ogan Ɓoye, alheri muke nema ga al'umma. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.